Ɗan ɗariku abin da ba su gane ba kenan. Wai su suna so su sa ƙwaƙwalwa ne suna mutane irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi suke bata. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sirri ne na Allah. Allah ne kaɗai ya san irin so da kuma me yasa ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba za ka iya surantawa ba. Saboda ko nassi za ka ɗauko ka auna, za ka iya birkicewa. Kuma ba kuma ka yadda ka sa ƙwaƙwalwanka. Su ɗan ɗariku sai suka ɗauka soyayyar manzon Allah sai suka sa ƙwaƙwalwa. Mu kuma Ahlus sunna sai muka sa mai nassi. To sai ka samu shi ɗan ɗariƙa sai soyayyan ta wuce ita nassin. Shi kuma sai ka samu ɗan Ahlus sunna nassin sai ta wuce soyayyan. Ko kai ko kasu za ga cewa ɗan ɗariku sun fi nuna soyayyan manzon Allah fiye da mu. Eh, ko kai ko kaso. Su sun ban nassi ne sai suka sa ƙwaƙwalwa sai suka wuce. To mu kuma za ga mutum saboda nassi ga kamar yana raina manzon Allah. Ya karanta Qur'ani an ce qul inna ma ana basharun mislukum. To sai ke ganin manzon Allah ba ma komai ba ne. Ai ka sai gana furici mara daɗi. Ai ma mutum ne ma kaman kowa. Wallahi akwai wani yaro a gaban mu yake cewa wai manzon Allah da Babu Malik ba bambanci. Me yasa? Sai da Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum. To kun ga shi da ya riƙe nassi kadai sai ya bata. Sai yake gani ai manzon Allah kaman kowa ne. Ai ba wani abun nan, kawai an fifita shi da risala ne. Wallahi zaka bata. Kai kuma da ka zo kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar abokin Allah ne ko kanin Allah ne, wallahi zaka bata kai ma. Shi yasa ita manzo shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sirrin Allah ne kawai. Haka Allah ya so ya zaɓe shi, ya so shi, ya fifita shi akan komai. Soyayyen da Allah yake manzon Allah wallahi ba ta misaltu ba. Wallahi ba ta misaltu ba. Baka da aya da hadisi da aka zo ka auna soyayyen da Allah yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawansa ne, shi ya halicce shi, kuma ya ce duk duniya ba wanda yake so irin shi. Shi ko Annabi Ibrahim kafin a bashi wannan soyayya sai da aka mishi jarabawa kala kala. Shi ko manzon Allah ba jarabawan da aka yi masa. A kawai Allah ya ga dama ya zaɓe shi, yake san shi, ya girmama shi, ya ɗaukaka shi. Shi yasa ka cire kwakwalwanka akan al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ajiye a gefe kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da sa'a cikin mala'iku, ba shi da sa'a cikin annabawa, ba shi da sa'a cikin ɗan adam, ba shi da shi. Kuma haka Allah ya ga dama. Dai shi yasa ba komai al'amarin manzon Allah ka ce aka maka nasi ba, sai ka bata. Ko ba al'amarin manzon Allah kuma za ka kawo kwalwa ba, sai ka bata. Ku bar wa Allah. Allah shi ya zaɓe shi, ya halicce shi, shi yake bala'in matuƙar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka yadda ka riƙe nassi ka zo kana daina manzon Allah. In an magana ka ce manzon Allah ai kamar mutum ne kamar kowa, ya zama kana rena shi ba ganin girman sa. An taɓa ba labarin wani mutumi yana cikin tafiya, an ce yana da wani cuta a cikinsa. Cutan nan fa cuta mai girma fa. Yana wucewa sai ya ga jarida an sa Muhammadu Buhari, sai aka jefa jaridan a cikin kwata. To shi mutumin ɗin ɗan ɗarikan nan ne. Ka san in kai ne ka gani kana jin kai Ahlus sunna ne, ai ba damuwa. To in ɗan ɗarikan nan ne, kawai sai ya ga sunan Muhammadu, ya ce sunan Muhammadu a kwata ba zai yi ba. Sai ya cire sunan Muhammadu. Ku ji fa, sunan Muhammadu Buhari fa. Amma shi tunda aka ce Muhammadu, ai sunan Muhammadu ya fiye shiga kwata. Sai ya cire sunan Muhammadu, sai aka ce ya cinye ya haɗe. Wallahi yana haɗewa cutar nasa gabaki ɗaya ta warke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake fitsari da shi da daddare, in yayi fitsari da safe za a fitar da shi. Wata baiwa ta je ta ɗauka wannan fitsari ta shanye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ina fitsarin jiya? Sai ce ai ta sha. Manzon Allah ya ce je ki, wuta ba za ta ce ki ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ba ga kwalwa ba za ta auna ba. Ka gani yanzu duk duniya akwai mutum da zai fitsari ka sha? Akwai mutumin da zai tofar da mayo ka sha? Akwai mutumin da zai alula a dinga ruwan alulan nasa? Babu shi. Shi yasa kuke ganin ruwan Zamzam, hatta ita wannan falalan da wannan karaman da Allah ya kara mata, Yawun manzon Allah da yake ciki. Sai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce tunaninka. Kawai abin da ba za ka ba manzon Allah ba shine mai kaka ba shi matsayin Allah, shikenan. Kawai ka tsaya inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu. Bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya ishe ka. Kakkai daga ɗauka hakkin Allah ka basa. Amma matsayinsa da girmansa da soyayyen da Allah yake masa da inda Allah ya ɗaukaka shi, nasi ma ba ta maka bayani ba. Kuma ƙwaƙwallonka ma ba za ta kai ka ba. Sai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin girmamawa ne. Ka daina kallon nassoshi kana raina manzon Allah. Kana ɗauka sa'a ne, ko sa'an malamin ku ne, ko shi ma kaza ne, ko shi ma kaza ne, ka daina. Kuma ka wuce ɗan ɗariku, ka je kana ɗaukar me hakkokin Allah kana bashi. A'a. Ka bar ma Allah al'amarinsa. Ga shi kake ganin mu fa duk cikin duk duniya ba wanda ya kai mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai mu san shi. Ba wanda ya kai mu kishin sa. Shi yasa wa'annan masu ƙarya, masu cewa suna son sa da masu cewa suna masa biyayya, ya za a yi kuna rayuwa a ƙasan da aka ce ga wata littafi da an ne rubuta ya fi saƙon da manzon nan ya zo da shi, ku ce ya fi shi daraja, kuma wai ku kasa yin komai, ina soyayya yake? In ka da matsayin manzon Allah na wannan, in ka da girman littafin da Allah ya bashi, dan Allah bai ba kowa Alkur'ani ba sai manzon Allah. Sai da girman Alkur'ani sai ya ba babban manzo ya kawo shi. Amma muna zaune a ƙasan ku ana karantawa, ana cewa ga wata littafi da turanci ma ba aka rubuta ta ba, arne fa ya rubuta ta ba, wai ta bi Qur'anin da manzon Allah ya zo shi daraja. Me ake nufi? Ana nufin shi ma wannan arnan fa ya fi manzon Allah daraja. Tun ga ya zo da abin da ya fi na manzon Allah daraja. Amma ba kwa kishi, ba kwa jin zafi, ba kwa abin. Shi sa duk magana duk ƙarya kuke, ɗan iska da ƴan ɗarikun da ƴan izala da duk ƙarya suke. Ba wani son manzon Allah da suke. Ƙarya suke. Domin kana son manzon Allah ba da aka zauna a ƙasar da aka ce ga wani littafi ya fi na manzon Allah, kuma ka tsaya ka zuba ido, ba zai yi ba. Sai haka wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Allah ya riƙe shi wannan matsayi na Khalil. Amma shi abin da su ku duba shine shi Annabi Ibrahim, ku ji jarabawan da ya wuce kafin ya sa wannan matsayin. Shi ko manzon Allah ba jarabawan da aka yi masa, aka ɗauki wannan matsayin aka ba sa. Sai da girmamawa da soyayya da ƙauna da Allah subhanahu wataala yake masa. Shi yasa duk biyan da zaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka hada da soyayyansa ba, ka bata. Ku kiyaye. Nan mun samu matsala ne a ƙasa. Su ƴan ɗariku suna sai suke gabatar da me da soyayyan manzon Allah akan biyayyan manzon Allah, sai suka bata. Su ma wa'annan da suke kiran su Ahlus sunna sai suka gabatar da biyayyan manzon Allah akan soyayyan manzon Allah, sai suka bata. Sai ga ba sa girmama manzon Allah, amma kuma yana masa biyayya, amma kuma bai girmama shi. To dole sai kun haɗa abin, sai yayi balance. Ya zama kana son manzon Allah 100%, sannan kana masa biyayya nawa? 100%. Kakka yadda ka ɗauka ɓangare ɗaya ka bar ɓangare ɗaya, za ka ɓata. Kana son manzon Allah fiye da kowa a duniya, soyayya na matuƙa da baka tunani. Ya zama baka son wani a duniya irin son da kake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya zama baka ma.